Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Musa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Ustaz Zahraddeen.
To, masu kallo da saurare, Allah ya sake dawowa da mu.
Na'am.
To Malam, mun dakata a wajen Annabi Nuhu alaihi salam.
Alaihi salatu wassalam.
To za mu ɗaura kenan daga nan insha Allah.
Insha Allah.
Na'am.
To, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari Alƙur'ani, Annabi Adam da 'ya'yan shi da jikokin shi kusan ƙarni 10 duka suna kan addinin tauhidi, kan musulunci. Da zamani ya tsawo sai kasance malamai da waɗanda suke karantar da al'umma suka rasu. To sai jahilci ya watsu a cikin al'umma. To a cikin waɗanda suke mutanen kirki wanda aka san da su suna karantar da mutane akan addini, akwai waɗansu bayan Allah manya-manya. Waɗannan bayan Allah sun yi ƙoƙari wajen yaɗa addini da karantar da mutane watan hanyar Allah, tafarkin Ubangiji.
Na'am.
Kuma sun kasance masu bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. So sai suka rasu. Da suka rasu sai shaiɗan ya zo ta siffa na ɗan adam ya kawo shakka ga jikoki da tattaɓa kunnen Annabi Adam alaihi salam. Cewa waɗannan mutanen da suka rasu, saboda sun ga sun yi baƙin ciki da rasuwansu, sai ce to don me ba za mu yi mutum mutuminsu ba ko mu zana hotunansu don a dinga tunawa da su, ana samun nishaɗi da ƙarfin gwiwa wajen yin ibada.
Ibada.
To a dinga yi masa addu'a.
So ya zo musu da abu mai kyau a zahiri.
Abu mai A zahiri. To su kuma saboda ƙarancin ilimi ba su gane makirci irin na shaiɗan ba, sai suka anshi wannan shawarar tashi. Sai suka yi hotunansu ko mutum mutuminsu a wurare na ibadunsu. Da zamani ya tsawo, waɗanda suka yi wannan abin da manufa mai kyau suka gushe, ‘'ya'yan suka zo, kaga jahilci ya ƙara.
Ya ƙara Hatutu.
kuwa. Yawwa. Sai suka ce, a to ai waɗannan mutanen in kuna son Allah ya amsa addu'o'inku da ibadunku, to sai kun miƙa ibadun ga Allah ta hanyar tsani da waɗannan mutane. Subhanallah. Sai kasance Shi ne tsani.
Tushen shirka tsani.
Ai tsani da mutumin kirki domin a roƙi Allah ya amsa wani buƙata.
Ikon Allah.
Wannan shine abin da ya faru. To wannan dalilin ne Allah ta'ala ya aiko Annabi Nuhu ya zo ya wa'azi akan wannan tsanin da suke yi da waɗannan mutanen kirki.
Cewa ba buƙata.
Babu buƙata. Cewa in za ka bauta wa Allah, ka bauta wa Allah kai tsaye.
Kai tsaye.
Kamar yadda Allah ya gaya mana tarihin Annabi Nuhu a wurare da dama a cikin Alƙur'ani. Kusan surori 10 a wurare daban-daban, a surori 10 mabambanta Allah ya ba mu labarin Annabi Nuhu alaihi salam.
Allahu Akbar.
In ka je suratul A'rafi, Allah ya ba mu labarin Annabi Nuhu da shi da mutanensa, da yanda ya je masu inni lakum nasihun amin. Ni mai nasiha ne amintacce gare ku. Suka ce, ya irin wa inna lanaraka irin ala safahatin. Subhanallah. Ya Nuhu, muna kallon ka akan kana kan wani abu na wawanci. Subhanallah. Wai Annabi Nuhu ne suke jifa da kalman wawanci. Wa inna lanazunnuka minal kadhibin. Muna ganin kai maƙaryaci ne. Subhanallah. Kuma an ce, kamar yadda malaman tarihi suke bayani, suka ce kafin a aiko Annabi Nuhu a matsayin annabi, sai da ya rayuwa mafi ƙarancin abin da aka ji malamai sun ambata shine shekara 50. Sai da ya rayu shekara 50 a cikinsu. Wasu malamai suka ce ya yi shekara 350 a ciki. Wasu suka ce sun yi shekara 480 a cikinsu kafin a aiko shi a matsayin annabi.
Zama ne.
Yau kaga bai kamata a ce su jefe shi da wannan kalmomin ba, saboda sun san waye, Sun san shi.
Sun san shi.
Amma dai subhanallah, shaiɗan ya riga ya tasiri a zukatansu, suka ƙi bin nasihan da Annabi Nuhu ya zo musu da shi na su koma kan tushe.
Tushen.
Yanda Annabi Adam ya bar su akan musulunci, a koma ma wannan asalin.
Ba buƙatar.
Ba buƙatan tsani. Suka ƙi. Da ƙarshe ma har suka kai ce musu wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Subhanallah. Har suka ce kada ku bar allolinku, kar ku bar Wadda, kar ku bar Suwa'a, kar ku bar Yaghutha, kar ku bar
Ya'uth, Yaghuth
da Nasra. Har ma a wani waje fa, subhanallah, suna cewa in kada la yudillina an alihatina laula an sabarna alaiha.
La haula wala quwwata illa billah. To kaga wannan shine tushen shirka. Allah da ya gaya mana a suratul Ankabut, mun aiki annabi Nuhu ga mutanen shi, falabisa fihim alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum tufan wa hum zalimun.
La ilaha illallah.
Yayi wa'azi shekara 950 akan Dubu shekara dubu ba hamsin yana kiransa su zo su bauta wa Allah shi kaɗai.
Dubu ba hamsin.
Sun gagara gane wannan magana.
Sun fahimta, sun kuma ƙi karɓa.
Sun ƙi karɓa.
Kuma ba wai ba su san shi ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Kawai dai son zuciya ne malam.
To daga ƙarshe ne Allah ya ma annabi Nuhu wahayi. Annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'iz bima kanu yaf'alun. Allah ya ce ya Nuhu, ba fa wanda zai sake yin imani a cikin mutanenka. Iya waɗanda suka yi imani da kai. An malamai suna ce ba su fi mutum 8 ba.
La ilaha illallah.
A adadi mafi yawa da aka ambata aka ce mutum 80. To mu ɗauka ma a mafi yawa a ce mutum 80 a shekara 950, shekara dubu ba hamsin kana wa'azi Ba samu mutum 100 da suka yi imani da kai ba.
ba a samu mutum 100 ba.
Kuma wahayi ya zo daga Allah cewa ba wanda zai sake yin imani da annabi Nuhu sai wanda ya riga ya yi imani. Allah ya ce kakka damu da abin da suke aikata.
Allahu akbar. To, malam mun zo gaba.
Na'am.
Masu kallo da saurare, sai in Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba. Malam Allah ya saka da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.